Idan za ku yi kulikulin kubura da mu ko ni Najatu, wallahi ba zan canza hali ba. Me isa Nuhu Ribadu zai mai da kansa karan farauta Yarbawa, kana facali da jinsinka? Yanzu misali, in ka ɗauki Adamawa, inda Nuhu Ribadu ya faɗa min amfanin da Tinubu ya yi wa Adamawa, ba ma arewan ba. Daga ofis ɗin Nuhu Ribadu ya yi kwamiti da za ta iya kama duk wani babban mutum. Duk wani babban mutum, amma babban mutumin nan fa wanda baya APC. Saboda in kana APC, ko ka kashe dukkan al'umma garin ku, wannan ba komai bane. In ana zargin ka da satar biliyoyi, wannan duk ba laifi bane. Idan Nuhu zai rubuta tarihin rayuwarsa ta siyasa, wallahi in bai sa Najatu Muhammad a ciki ba, to bai adalci ba.
Biyan buƙata ce ba biya ba misali a alaka take da shi a siyasance?
No, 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 no. Ai, astaghfirullah, alhamdulillah. Nuhu ba shi da abin da zai bani. Amma ni na bashi.
Wani ba zai ce kamar ko akwai wani laifi da kuka aikata bane ba ke a ƙashin kanki da wasu manyan 'yan siyasa da kuke tunanin Nuhu Ribadu ofishin shi zai zo ya biyo bayan ku da kuke share fage na
Maganar da nake, look, abin da nake faɗa, ai na faɗa maka. Na ce ni idan mutum ya yi laifi, misali, duk waɗanda aka kama, in ka ɗauki Malami, ai ana tuhumarsa ne da laifin abubuwa fiye da biliyan 200 kamar yadda na gani. To amma za ka kama Malami, amma ka bar Matawalle har ka ba shi minista, mutumin da a yau EFCC tana zarginsa da sama da faɗi fiye da biliyan 70. Akwai su Yahaya Bello, ai duk an ƙyale su saboda suna APC. Ni kawai abin da nake ƙoƙari in ce shine, idan abin da Bature yake cewa, "What is good for the goose should be good for the gander." Majalisar da ta san abin da take yi, ya kamata a ce wannan ya isa a tsige Tinubu. To amma dukkaninsu yawancinsu karnukan farauta ne. Ba su ba wai wakilta al'umma suke ba, a'a, suna wakilta aljihunsu ne da abin da suke samu. Su waye ma suka kirkiro wannan zaluncin? Ai su Barau ne ko? Su Barau ne, shi ne ɗan gaba-gaban a kashe ƙasar.
Amma Hajiya, kamar shi Barau Jibrin haka, mataimakin shugaban majalisar dattawa, jihar ku ɗaya Kano kuka fito da shi, kuma mutane da dama suna nuna gamsuwa da yadda yake wannan wakilci, ke kuma kina yau.
Wane wakilcin ya yi musu?
Akwai kullalliya ne tsakaninki da shi Sanata Jibrin misali?
No, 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 ni tsayan faɗa maka, ni siriki ne ma a gurina. Idan 'yan Najeriya suka bujiro suka ce ba su yadda ba, Tinubu bai isa ba. Doka dole a canza ta. Sai su bi kamar yadda na ga sun bi yanzu suna dokin 'yan majalisar su. Ai ba 'yan majalisar yanzu da ya isa ya koma gidansa ya zauna lafiya a constituency ɗinsa. Me yasa yanzu suka kasa zuwa? Saboda talakawa suna addaba su.
Amma Hajiya, wannan wani ba zai fassara kamar kina kira da a ɗauki makami ba haka a yi abin da yake da tarzoma?
Yo, tun yaushe aka ɗauki makami? Baka ji abin da suke faɗa ba ne, kowa zai zo ya zo da hular kwano? Ai kafin ma in faɗa sun riga sun ɗauka. Wani irin makami? Eh, idan me za ka ba azzalumi ya dinka zalunta ka?
Hajiya, kamar mecece matsayinki ne kan wannan dokar haraji da ma dai abubuwan da suka biyo bayan ta?
Abin da nake so kowa ya gane, shi Tinubu tun daga farkon farawarsa, idan kuka duba tarihinsa, duk abin da ya yi ya aiwatar, an yi shi ne a bisa wato abin da za ka ce forgery. Tinubu ba sunansa ba ne, sunan wasu ya ɗauka. Makarantar da ice ya yi ba a lokacin ma ba a ƙirƙiro makarantar ba. Yana da zarge-zarge da yawa a kansa a America da ko'ina. To saboda haka dan ya canza dokar da ainihin majalisa ta aiwatar, wannan ba abun mamaki ba ne. Misali, a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ya canza shine wai gwamnati an ba ta izinin idan harajin da aka ɗora maka bai ka ƙi, to amma sai da kadaraka, a sai da kadaraka, a ɗauki a kwashi abin nan ɗin dole, wato a biya harajin. To kuma maimakon misali kai ka kai kotu kamar yadda doka ta a bayar, in ma za a kai kotu sai an kwashi kashi 20 daga cikin 100 Na harajin da aka ɗora maka a dole kafin a komai. Sannan na uku, ya ce kuma wai ba a yadda misali kaman a yi bincike, an ba police izinin kawai idan baka biya harajin nan ba kamar yadda su suka ɗora maka ba, an ba 'yan sanda izinin kawai su je su kama ka saboda haraji. To kuma dole wai wanda aka ce bai biya harajin ba sai ya biya kashi 20 daga cikin harajin da aka ɗora masa dole na ƙarya, sai ya biya kashi 20 daga cikin abin da aka ɗora masa, ko yana so ko baya so, kafin ma kotu ta ce komai. Kotun ma, to kaga na farko sun keta dokar ainihin kundin tsarin mulkin Najeriya. Wannan baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, amma abin takaicin shine ba wannan 'yan majalisa suka zartar ba. Ya je ne ya canza abin da 'yan majalisa suka ce a yi. To ba wannan inda kamar ƙasa ce ta masu hankali, da ƙasa ce da muke da majalisa, majalisar da ta san abin da take yi, ya kamata a ce wannan ya isa a tsige Tinubu. To amma dukkaninsu yawancinsu karnukan farauta ne. Ba su ba wai wakilta al'umma suke ba, a'a, suna wakilta aljihunsu ne da abin da suke samu. Saboda idan baka manta ba, kwanakin baya da Tinubu ya aiko da budget, budget ɗinnan an san fa bai yi na 2015 ba a yi ba ba. Sai zai aiko da budget na 2026. 'Yan majalisa sai suka ce a su ba za su je ba. Sai da aka bi dare aka dinga raba musu, ana zargin wasu dala 50,000, wasu dala 20,000, haka aka yi wannan. To sannan kuma sai suka yi tsalle suka tuma kashe gari suka tafi suka je suka zartar da abin da Tinubu yake so. To irin waɗannan mutanen ne a majalisa za ka ce suna wakilta al'umma? Za ka ce amfanin majalisa, tsayan faɗa maka, a mulkin soja, ko a mulkin soja kaga akwai executive, akwai kuma judiciary. Bambancin mulkin soja da demokradiyya shine majalisa. A mulkin soja babu majalisa, sai Supreme Military Council.
Su 'yan majalisar dokokin Najeriya, ciki har da na arewacin Najeriya, sun wasu daga cikinsu sun nuna cewa sun gamsu da wannan abu da aka yi tun ma farko, kuma in ma dai kishin arewa ne, wani dan majalisa na arewa ne ma ya fara cewa gashi. Ba ki ganin cewa mulkin Tinubun ma majalisa tana aikinta?
A'a, mutum ɗaya ne ya yi aikinsa, shine Honorable Dasuki ko? To amma in baka manta ba, su waye ma suka kirkiro wannan zaluncin? Ai su Barau ne ko? Su Barau ne, shi ne ɗan gaba-gaban a kashe ƙasar, tunda fiye da kashi 60 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar nan fa a arewa suke a zaune. Arewa ita ke ci da ƙasar nan. Arewa a kanta ne ake zaune lafiya. Sai su ɗauka cewar wai in ka kashe arewa, kamar arewa kaɗai ka kashe. Hauka ne ake. Duk abin da ba dokar da za a yi in banda badakala da Tinubu yake kwashe dukiyoyin ƙasa yana mayar da su Lagos misali, ba wata doka da za ka yi da bata shafi sauran ƙasar ba. Ka gane? In ka karya tattalin arzikin arewa, ka karya tattalin arzikin Najeriya, don saboda kusan kowa da arewan ma ya dogara. A arewan ake zaune. Yanzu misali in ka ɗauki 'yan ƙabilar Ibo, sun fi miliyan 20 a arewa. Mutanen Ibo da suke cikin arewa sun fi mutanen da suke gabas, kudu maso gabashin ƙasar nan, wato garuruwan Ibo. To saboda haka ai ita arewa ba ta da azzalumin da yake zalunta tafiyar da ire-iren su Barau ɗin. Ba ta da su. Ai 'yan siyasar arewa da yawancin malaman arewa da sarakunan arewa, ai su suka sai da arewa. Kar mu dinka kallon ma wani Tinubu ko wani, mu kalli gwamnan mu, hakkin mu me ya bamu. Mu kalli ɗan majalisar mu, shin yana wakiltar mu ko kansa kawai yake wakilta?
Amma Hajiya, kamar shi Barau Jibrin haka, mataimakin shugaban majalisar dattawa, jihar ku ɗaya Kano kuka fito da shi, kuma mutane da dama suna nuna gamsuwa da yadda yake wannan wakilci, ke kuma kina yau.
Wane wakilcin ya yi musu?
Akwai kullalliya ne tsakaninki da shi Sanata Jibrin misali?
No, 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 ni tsayan faɗa maka, ni sirki ne ma a gurina. Sirki ne a gurina. Ka gane? Dan yana auren 'yar aminiyata.
Saboda haka ni sirikina ne, amma maganar ita ce, saboda kana so kai mataimakin shugaban ƙasa ko kana so kai gwamna, ba za ka dinka bin Tinubu, wato kana keta hakkin al'ummarka ba. Kullum ne masa tuni da abin da ya samu, ya sunansu, Mantu. Haka Mantu, Allah ya ji kansa, ya zama karen farautar, ya sunansa, Obasanjo. Ya aka kare, ya ya kare? To shi ma haka yake yi. Saboda me? Saboda ya matsu, ya matsu, sai dai a tura Shatima ya mataimakin shugaban ƙasa ko kuma a tura Abba ya zo ya gwamna. Astagfirullah. Ai in kana so ka yi, ka yi fitarwa da Allah da al'umma hakkinsu. Shi Allah shi ne mai yi, kuma al'umma yanzu idan su fa ya buɗe, bayan da za ka yi ne. Bayan da za ka yi duk wannan ƙarya, in ka gina ƙarya, ramin ƙarya ƙurarre ne. Saboda haka ni ba da wani abin nan tsakanina da shi, amma duk wanda yake kan gaba a zalunta al'umma, wallahi ba za mu ƙyale su ba, ko za su tsire mu. Tsayan faɗa maka.
Tunda ita gwamnatin Tinubu ta dage akan cewa lalle sai ta aiwatar da shi, kuma mutane 'yan ƙasa irin ku kuna cewa ku ba ku yadda ba, yanzu ina mafita ga talaka kenan?
A talaka ba mu da mafita, amma ni kullum abin da nake faɗa shine, idan kaga ana zalunci, saboda al'umma sun yarda a yi zalunci ne. Ubangiji doka farko da ya fara yi shine haramta wa kansa zalunci, kuma ya haramta zalunci akan al'umma, akan halittunsa. To kenan duk wani annabi da kaga ya zo, tun daga Adam alaihi salam har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai yaƙi suka yi akan abu guda biyu. Na farko, a bauta Allah shi shi kaɗai, ba wani abun bauta sai shi. Na biyu, a tabbatar da adalci, a kawar da zalunci. Saboda zalunci ɗabi'a ce ta ɗan adam. Abin da ke kawo zalunci, ka ce sai kanka, ka ɗauka cewar kai kuma ka hau dokin iska a lokacin da kake da dama kake mulki, irin su Fir'auna. Ai fir'aunoni an ba mu labarinsu ne saboda akwai ire-iren su da yawa har yanzu suna faruwa. In ka hau kana mulki, kana da dama, sai ka ɗauka kai har abada ba wanda ya isa, kai kana zaune ne da ƙashin kanka, babu wani abu, ba wani wanda ya isa, babu Allah, babu al'umma, kai ƙarfinka ya kai, za ka ci gaba da yin abin da kake dimin da'imin, saboda ɗan adam mai yawan mantuwa ne. Amma sai sun kare, wallahi sai sun kare. So ya danganta da 'yan Najeriya. Idan 'yan Najeriya suka bijiro suka ce ba su yadda ba, Tinubu bai isa ba. Doka dole a canza ta. Sai su bi kamar yadda na ga sun bi yanzu, suna dokin 'yan majalisar su. Ai ba 'yan majalisar yanzu da ya isa ya koma gidansa ya zauna lafiya a constituency ɗinsa. Me yasa yanzu suka kasa zuwa? Saboda talakawa suna addaba su. Saboda idan talaka. So ka gani, idan aka yi haka, in baka manta ba mu yadda ta zarce ba. Haka aka yi, sai da kowane ɗan majalisa ya dinga gudun ransa. Dalili shine ba wakiltarsu suka yi ba a lokacin da suka so su yi wa Buhari ta zarce. Ba ɗan Najeriya da ya tashi an canza ba. To saboda haka yanzu ma in muka tashi za mu iya canzawa.
Amma wannan wani ba zai fassara kamar amma Hajiya, wannan wani ba zai fassara kamar kina kira da a ɗauki makami ba haka a yi abin da yake da tarzoma.
Tinubu ba Allah ba ne. Yo, tun yaushe aka ɗauki makami? Baka ji abin da suke faɗa ba ne, kowa zai zo ya zo da hular kwano? Ai kafin ma in faɗa sun riga sun ɗauka. Wani irin makami? Eh, idan me za ka ba azzalumi ya dinka zaluntar ka? Tsayan faɗa maka, Zaharaddin. Za ka kai al'umma bangon da za su da ba su damu da mutuwa ba. To Najeriya yanzu waɗannan azzaluman 'yan siyasar sun kai ɗan Najeriya bango. An ɗauke maka tallafin mai, an karya darajar kuɗinka, baka da yau, baka da gobe, baka da asibiti, baka da ruwan sha, baka da tsaro. Shin faɗa min amfanin gwamnati? Ina gwamnatin take? Kuma kana zaune sai kana ganin ɗan majalisar ka ya fito da motoci, kowace mota ta miliyan 200 da wani abu. Ina aka samu wannan kuɗin? Sun tankama gidaje kamar duniya ba za ta tashi ba. Kana ji kana gani, kai ɗanka ba yanda za ka biya ka sai masa ma uniform ya shiga makaranta, amma su 'ya'yansu suna Ingila suna karatu. Ka ce wannan Allah ya bari?
Har abada Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Al'umma kuma in suka bari, su suka ga dama.
Siyasance ana ta maganar kamar ku da kuke jam'iyyar ADC kuna zargin ita gwamnatin Tinubu din tana kame mutanenku, ga kuma wata takarda da take yawo dai kuna zargin dai ana ƙoƙarin kame kame. Kamar me zaki ce kan abubuwan nan, waɗannan zarge-zarge?
To, ni ina so mutane su gane, ni dan yau ka gama ta'addancinka da satarka, kamar yadda Oshiomhole ya ce, duk abin da za ka sata, duk cutar da za ka yi, in ka shigo APC ka tsira. Na san ba su tsira ba, don akwai wani, akwai Allah ba Allaro ba. Wallahi, misƙala zarratin ɗin nan sai ya cin musu, lokaci ne kawai. To wannan kenan. Ni kuma abin da ban yarda da shi ba, ka ce ka gama sace-sacenka, ka gama gallaza wa al'ummarka, ka shigo ADC ka ce in goyi bayan ka, ba zan yi ba wallahi. Ba zan yi ba, saboda abin ai ba hauka ba ne, hakkin al'umma kuma ya zame da shi. To amma ni abin da kawai ban yarda da shi ba shine kai ta'addanci, kai zalunci, ka kassara al'umma, ka kashe al'umma, a ƙyale ka dan kana APC. Kuma wanda yake ADC a ce a'a, shi za a kama. To wannan ni shine ban yarda da shi ba. Idan za a yi adalci, to kamata yi a yi adalci akan kowa. Doka kar ta tashi daga kan kowa. To sai muka wayi gari daga ofis ɗin Nuhu Ribadu, kamar abin da na karanta, shi Nuhu Ribadu wai ya ƙirƙiro wani abu da ake cewa ADP, wato shine abin da ake nufi arrest, prosecute and menene yake cewa, wai kai arrest, detain and prosecute, shine ADP. Wato ka kama, ka kulle, sannan kuma kai prosecuting.
Suwa za a kama?
Wato duk VIPs. Ai abin ya faru ne akan VIP, wato manyan mutane. So in kai babban mutum ne, daga ofis ɗin Nuhu Ribadu yana da ikon ya yi kwamiti. Kwamitin nan kuma ya haɗa ta ne, akwai EFCC, akwai ICPC, akwai NDSS, akwai NFIU. Wai shi ne ya yi kwamitin da za ta iya kama duk wani babban mutum, duk wani babban mutum. Amma babban mutumin nan fa wanda baya APC, saboda in kana APC ko ka kashe dukkan al'umma garin ku, wannan ba komai bane. In ana zargin ka da satar biliyoyi, wannan duk ba laifi bane in kana APC. To amma ita wannan sabuwar dokar da Nuhu Ribadu ya kirkiro, saɓanin dokar constitution ɗin Federal Republic na Nigeria. Wato wannan ba ƙaramin cin zarafin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Amma da ike wannan abun haka yana yawo ne haka, farko tukuna abin da wani zai ce, tunda ita gwamnatin Najeriya, shi ofishin Nuhu Ribadu bai wallafa wannan abun ba, anya kun ba za a kalli wani a matsayin labarin bogi ko kuke yaɗawa, Hajiya Naja?
To in ma labarin bogi ne, sai mu jira mu gani. Ai in labarin bogi ne, yanzu ai an fara gani. Ni ba wai na ce mutum in yayi laifi kar a kama shi ba, no. Amma abin da nake cewa, duk mai laifi ko a ina ike a kama shi. Kuma a yanzu ai an ma misali labarin bogi ne, ai abin da ke faruwa kenan. Ai abin da ke faruwa kenan. Illa iyaka, wato ni magana ta gaskiya, tausayin Nuhu Ribadu nake ji. Ina tausayin Nuhu Ribadu saboda ya manta abubuwan da suka faru da shi lokacin mulkin Obasanjo. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka dinka goyon bayan Nuhu. Idan Nuhu zai rubuta tarihin rayuwarsa ta siyasa, wallahi in bai sa Naja'atu Muhammad a ciki ba, to bai adalci ba. Saboda ina ɗaya daga cikin wanda suka bashi goyon baya, wanda suka fi bashi kuɗi. In zai sa mutum biyar, dole ya sa ni a ciki. To amma
misali a alaƙa take da shi a siyasance?
No, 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 no. Ai, astaghfirullah, alhamdulillah. Nuhu ba shi da abin da zai bani. Amma ni na bashi. Ni na bashi. Ni yanzu ba shi da abin da zai bani. Allah bai bashi abin da nake buƙata ba.
Duk da Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Shin sakamakon alheri ai alheri ne. To idan ni na yi wa Nuhu Ribadu alheri, shi ya taɓa tunanin ni alherin me min? To wannan ka jingine. Amma maganar ita ce, tunin da nake so in masa. Lokacin da yana ciyaman na EFCC, shi ma irin wannan abin aka dinka yi. Duk da cewar a kama wanda baya PDP, wanda yake PDP a bashi ya sha. Amma in zan wa Obasanjo adalci, Obasanjo ɗan uwansa na jini an kama. Saboda haka ba za ka iya haɗa wannan da wannan lalataccen lokacin ba. Amma maganar ita ce, sai da fa Nuhu aka wayi gari sai da ya gudun hijira ya bar ƙasar nan. Saboda shi ma tayar ta juya, duniya haka take, kamar taya take. Yau wannan na sama, gobe ya dawo ƙasa. Amma idan ka hau dokin iska, idan ka hau ɗan shilingenka, kana tunanin a nan za ka zauna dimin da'imin, wallahi tallahi ka yi kuskure. Dan abin sai ya dawo. Haka Allah ya tsara duniyarsa, yau kana sama, gobe kana ƙasa. So lokacin da kake sama ɗin nan, idan baka yi adalci ba, ka tabbatar kasancewar muskala zarratin ɗin nan sai ta dawo maka, ko kana so ko baka so. Shine kawai abin da yasa ni nake tausayin Nuhu Ribadu. Ka gane? Ba zai yiwu a ce ko da yaushe an zo gallaza wa al'umma arewa kai ne gaba gaba. Kai ne gaba gaba. Haka yi lokacin Obasanjo, yanzu kuma haka yake a lokacin Tinubu. Me isa Nuhu Ribadu zai mai da kansa karan farauta Yaraba, kana facali da jinsinka? Yanzu misali, in ka ɗauki Adamawa, inda Nuhu Ribadu ya faɗa min amfanin da Tinubu ya yi wa Adamawa, ba ma arewan ba. Ba ma arewan ba. To a ce kai kullum kai ake sawa a gaba? Shin idan ma siyasa za ka yi, ai akwai abin da ake kira primary constituency. Akwai abin da ake kira your primary constituency. Shine daga inda ka fito. So idan yau Nuhu kana da burin kai shugaban ƙasa ko gwamna, ashe ba kamata yi ka fi kyautata wa primary constituency ɗinka ba? Ba Adamawa ce kawai primary constituency ɗinka ba, arewa ce. To yaya alaƙarka da arewa take? Ni zan iya faɗa masa gaskiya.
Anya misali ba wani ba zai ce kamar ko akwai wani laifi da kuka aikata ba ne ba ke a ƙashin kanki da wasu manyan 'yan siyasa da kuke tunanin Nuhu Ribadu ofishin shi zai zo ya biyo bayan ku da kuke share fage na
Maganar da nake look, abin da nake faɗa, ai na faɗa maka. Na ce ni idan mutum ya yi laifi, misali, duk waɗanda aka kama, in ka ɗauki Malami, ai ana tuhumarsa ne da laifin abubuwa fiye da biliyan 200 kamar yadda na gani. To amma za ka kama Malami, amma ka bar Matawalle, har ka ba shi minista, mutumin da a yau EFCC tana zarginsa da sama da faɗi fiye da biliyan 70. Akwai su Yahaya Bello, ai duk an ƙyale su saboda suna APC. Ni kawai abin da nake ƙoƙari in ce shine, idan abin da Bature yake cewa, "What is good for the goose should be good for the gander." So idan za ka yi adalci shine kan cewar in za ka kama ɗan ADC, ya zama na cewar ka kama ɗan APC. Maganar ita ce hakkin al'umma, ba wai magana ce akan Tinubu ba. Duk waɗannan da suke gudu suna komawa gindin Tinubu, ai ba wai dan Allah suke, ba wai Tinubun suke so ba, a'a, kar a tsige su, kar a yi musu kaza, kar a yi musu kaza. Ka gane? To shi Allah ba shi da buƙatar wani a lokacin da zai aiwatar da zai fidda hakki. Ba shi ne almuntaƙin ba? Muna sauraron sa, muna roƙonsa, mun yi imani da shi, kuma wallahi ina faɗa maka, su ji da kakkausan murya, idan za ku yi ƙuliƙulin kubura da mu ko ni Najatu, wallahi ba zan canza hali ba. Saboda ba ni da buƙatar mutum ne, Allah kaɗai nake buƙata. Ya isar min. In za ku yi ƙuliƙulin kubura da irina, wallahi ba za mu daina faɗan abin da muke faɗa ba. Sai dai duk tsiyar da za ku yi, ku je ku yi. In kun ga dama ku yi mana sharrin duk da kuka ga dama, mu ba mu damu ba.
Daga arewacin Najeriya kike, kuma shi Malam Nuhu Ribadu da Minista Matawalle a baya-bayan nan daga kudancin Najeriya, dukkansu ana cewa a cire su daga wannan mukami. To haka za a yi ta yi, misali ku 'Yan arewa kuna cewa a cire mutanen ku misali.
Sai tsaya in faɗa maka.
Ko me sanya?
Zaharaddin, da macijin kudu da macijin arewa, da kunama musulma da kunama Krista ko kafira, dukkaninsu ɗaya ne. Duk wanda ya sare ka, kashe ka zai. Saboda haka ni in ɗan sama jannati za a kawo wanda zai kawo mana tsaro, Ubangiji Allah ka kawo shi. Ina karanta ɗaya daga cikin littattafan Usman Dan Fodiyo inda yake faɗa cewa mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalumi gwanda kafiri mai adalci. Kafiri fa ba Kristan ba. Kafiri shine wanda bai yarda akwai Allah ba, shine kafiri. To saboda haka ina ruwana da cewar kai dan arewa ne? Kuma dan arewa ma za a ɗauko, sai a ɗauko mana bara gurbi. A ba mutanen da suka iya aiki ne a arewa. Dan me za a dinga ɗauko mana bara gurbi? A nuna cewar ai arewan ma ba su iya komai ba, mutanen banza ne. In an cire su aka kawo, a to inda sun iya ma dinga samun wannan rashin tsaron, inda sun iya har a samu kafar da za a ce yau America ta fito tana mana wannan cin zarafin. Inda sun iya, inda sun gyara, ai waɗanda Kiristoci ma da koma waye da yake ƙarya cewar America ta shigo, ai dan gwamnati ta gaza ne. Ai dokar farko a kafa gwamnati, Zaharaddin, shine kare rai da dukiyoyin al'umma. To kenan Tinubu ya kasa kare muku ranku ku Kiristoci. Kiristocin da suke cewa an kashe su, mun san da yawa kuɗi aka ba su suke wannan ƙaryar banza. Kiristoci an fi kashe musulmi fiye da Kiristoci.
A 2011, kamar yadda kika faɗi, kin ba wa Malam Nuhu Ribadu gudunmawa, kuma daga baya kuma aka zo ake samun saɓani da ke da shi, kuma a farkon kamar shekarar nan haka kun ta samun saɓani da shi Malam Nuhu Ribadu ɗin nan haka. Wani zai ce duk ba irin kullalliya bace ba take tasowa, shi yasa kike ta damuwa da
A'a, ni subhanallah, ka san ni ba da wani kullalliya, kila shi yana da shi, amma ni ba da shi. Allah ka san zuciyata, ka fi ni sani. Ainihin Ribadu, abin da na ce shine, ni kaga lokacin da aka kulle Usman Yusuf, a lokacin yana cikin Northern Star. Ni ban ce Usman Yusuf bai sata ba, ban fito na faɗi haka ba. Amma abin da na fito na ce shine EFCC ba ta da hujjar da za ta kama ma ɓarawo, saboda ɓarayin da suke ciki da suka shugabanci EFCC ɗin da aka bincike su. Shi kuma Nuhu Ribadu, ai ba wani abu na faɗa a kansa ba, cewa na yi lokacin da yake ciyaman na EFCC ga abin da ya faɗa a game da Tinubu. To shi kuma ya tsalle ya tuma ya ce wai bai faɗi wannan ba. Haba Nuhu, ya za ka irin wannan abu da an yi shi, gashi kuma a jarida, gashi a intanet, ga komai. To wannan ya ce zai kai ni kotu, haka ya ce. To da ya ce zai kai ni kotu, na ce ba gudu ba ja da baya, ya tafi duk inda za shi, ba zan ɗauki ra'ayina. To daga baya alhamdulillahi an samu mutane daga bayan fage, an zo an bani haƙuri, an ce a sasanta, na ce to shikenan. Shi kuma Usman Yusuf aka na ba da condition, kuma alhamdulillahi shine aka ce an ba da belin shi Usman Yusuf. To ala ayi hal, ka san duniya yanda take tafe, amma ni ba da wani kullalliya gaskiya fi sabilillahi akan Nuhu, ba da shi.
To yanzu misali Kamar sulhun ne da aka yi muku kenan ya ruguje yanzu misali kike zuwa da waɗannan manyan zarge-zarge.
Allah ya san wannan. Ah, no, no, no. A'a, ai tarihi, ai yanzu wata sabuwa ce ta taso. Ai kaga wancan magana EFCC ne. Wannan kuma ko da zargi ne ake yi akan cewar Nuhu Ribadu daga ofis ɗinsa za a ƙirƙiri ADP 4. Ko da zargi ne, ka gane? Amma ma tsaya shi a matsayin zargi misali. Ai muna gani a zahiri yana faruwa. Ai ana kama VIPs ɗin, ai ana detaining ɗin nasu. Ko baka gane ba? Ni ban ce kar ai detaining duk wani mai laifi ba, amma ba za ka ƙirƙiro doka saboda waɗanda kake jin su ba su bi ku ba, kuma biyayya ba dole ba ce a demokradiyya. Ko a mulkin soja Najeriya fa sai ta kori soja daga mulki. Sai da aka yi step aside, ko kun manta ne? Saboda ɗan Najeriya ba ɗan Benin ba ne, ɗan Najeriya ba ɗan Kamaru ba ne. No, ɗan Najeriya daban muke. A kakan kai mu lokacin da mukan bijirce.
Shi sa Allah ya kawo mu iwar haka, Allah kuma ya kai mu iwar haka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.